Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 11. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Da yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Watsa mata ruwan zafin da aka yi tana zaune ba shiri ta tashi a zabure. Tana duban wacce ta yi mata aika-aika. Ke, ne kika watsa ruwa kuma mai zafi? An watsa miki. Ke bari ki ji na gaya miki, tun da kika bari Abbas ya auro ni, na rantse da Allah sai kin bar gidan nan. Na yi alƙawarin ni ce kaɗai zan zauna da mijina. Wani kallo Nana ta yi ma Hauwa da ke kanta. Wani kallo Nana ta yi ma Hauwa. Tana jijjiga kamar za ta rufe ta da duka ta ce, Ikon Allah, ke kin isa ki fitar da ni daga gidan mijina? Ke baccin rayuwa ta juya na ajiye makaman aiki na? Ke baki isa Abbas ɗin ma ya kalle ki ba bare har ya auro ki wallahi. Hauwa da ke tsaye bata san sadda ta jawo Nana tana shirin rufe ta da duka ba. Ai kuwa Nana ta rarumi kafarta ta kada ta da ƙasa ta haye ruwan cikinta. Ta rufe ta da duka tana cewa, ke kin isa ki bige ni na ƙyale ki? Ko dan kin ga mijina yanzu ke ce a ransa? To ba zan bari in riƙa kwasar takaici biyu ba. Na rantse kina min maganar banza jikinki ne zai ringa gaya miki. Sai da ta faffasa mata baki sannan ta tashi da kanta tana huci. Abbas ne ya shigo jin hayaniya a sashin Nana, ganin Hauwa ya sha a ƙasa. Ba shiri yayi wajen ta yana cewa me ke faruwa, me aka yi mata? Oho mata ka tambaye ta mana. Ke nake so ki bani amsa, baki ga halin da take ciki ba ne? Kaga Abbas, ba fa zan ba da amsar wannan tambayar ba. Ta sanar da kai ai ita ta zo ta same ni har inda nake. Don haka ko kashe ta ne ita ce ta zo ta same ni. What? Me ke faruwa ne? Ya kai dubansa wajen Hauwa da ke rusa uban kuka. Baki ya haye ya yi sumtum, da ƙyar take motsa shi. Da ƙyar ta buɗe baki hawaye na zubo mata na takaicin kanta. Ta ce kawai daga na zo na same ta za mu yi maganar arziki. Shi ne ta zo ta same ni ta rufe ni da duka. Har tana cewa wai sai ta sa ka sake ni. La ila yau na gamu da makirar kishiya. Ke Hauwa, yaushe na gaya miki haka? Ke dakata ku duka ku shiga hankalinku. Dan ba zan ɗau wannan shirman naku ba. Ba wacce ban san halinta ba a cikin ku. Kun tara yara amma kullum abu gaba yake baya raguwa. Ku wai ko kunya ba kwa ji ne? Tashi Hauwa ta yi a zuciya ta fice tana cewa ai dama na san babu abin da zaka iya ce mata. Kuma wallahi Allah bata bi banza ba. Sai na rama wallahi ta inda sai kin yi kuka wallahi a juri zuwa rafi. Wani dogon tsaki Abbas ya ja yana ficewa daga sashen Nana. Wata shewa Nana ta saki tana cewa daidai nake da ki. Bar ganin ya auro ki daga birni ki ce kuma zaki zo ki raina min hankali. Ai wallahi baki isa ba. Ai wallahi kin zo a sadda na yi nadama kuma na shiryu. A dalilin mama da rasuwar mahaifiyata da yadda na ga makomarta bin bokaye da saɓawa Allah ba abin yin ba ne. Da ke har kin isa ki ɗaga min ɗan yatsa ma? Matashiyar budurwa da wani saurayi wadda kansu ɗaya ba za su wuce shekaru 16 ba. Suka yi sallama a falon Nana da ke zaune sai masifa take. Da sauri ‘yar budurwar ta yi wajen tana cewa Umma lafiya? Sai faɗa kike ke ɗaya. Ni da matar ubanku ce mana. A ce kullum mata sai kin ja ni da masifa? Haba Umma, to ki daina biye mata mana. Kai Jafar ka fita ido na na rufe. Na daina biye mata ta samu kafar yi min abin da take so kenan ko? To ba zai yiwu ba wallahi. Macen mai suna Jamila ta kalli ɗan uwanta wadda aka haife su a tare. Cike da tausayinsu baya son faɗan nan da suke yi kwata-kwata. Gashi duk sadda suka je gidan kakanninsu sai wata cikin mazauna gidan ta yi musu wani goro. Abin da uwarsu ta yi da kuma wacce ta haifi uwar tasu. Amma Umma ya kamata a ce yanzu kun daina wannan faɗan tsakaninku. Kin ga su da wadda Hassana ba mu jituwa da su duk da ubanmu ɗaya. Cewar Jamila da ke kallon Nana. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ce Jamila kenan. Ai dama in dai aka samu 'yan uba cikin gidanku ba a cika haɗin kai ba. Bari 'ya'yan kishiya ne sai dai ku yi haƙuri kawai. Na ga maran ku a ɓace, kun je gidan namu kuwa? Jafar da miskilin gaske ne ya yi shiru. Sai ma ya tashi ya shige ɗakinsa bai ce uffan ba. Binsa suka yi da kallo Nana ta yi tsaki tana cewa ni na rasa gane wannan yaro sai jin kai da miskilanci, kai ka ce ubansa wani ne. Na tsani wannan shirin da yake yi. Ke gaya min kun je gidan ko wani abu aka yi muku ne? A'a Umma, babu wani abu. Ina ga rashin maganar da Dawud ne ya yi mai. Mun zo shigowa gida shine ya mai tsaki. Kuma kin san Jafar baya son raini. To me yasa bai ci ubansa ba? Ni fa na gaji da abin da yake ma Jafar. Shi da yake bani baki, ya zauna ƙannensa su raina shi. Kuma babban gidanmu da kuka ce kun je. Na san can ma da wuya ku fito ba a yi muku wata maganar banza ba. Na gaya muku duk wanda shi ne ya fara jan ku da baƙar magana. Ni ce nan na sa ku ku rama. Idan kuma ba ku rama ba kar wanda ya zo ya same ni da cewa wai an yi mai wani abu.
Tunda ku sakarkari ne waɗanda ba su da baki. A'a Umma, ba mu je gidan ba. Daga wajen gidan Adda Habiba, Jafar ya ga ɗiyarta Hindatu tana wasan banza da maza. Shine ya kira ta yana mata faɗa, shine ita kuma za ta yi mai rashin kunya. Shine shi kuma ya mare ta. Ta tafi gida tana kuka wai sai ta gaya ma innarsu. To uban waye kai shi ma ya shiga harkar ta? Ai da ya rabu da ita, wannan yarinyar babu abin da ba za ta iya ba. Ni tsoro na Allah kar ma tarihi ya maimaita kansa akan wannan yarinya. Daga yau kar ku sake shiga harkar ta, don na san tabbas sai Habiba ta zo nan ta same ni. Amma Umma, wani irin tarihi kuma? Wasan banza wadda bai kamata ba fuske yi, kuma kin san Jafar ba zai gani ya ƙyale ba. Katse ta yi da sauri tana cewa ba sai kun ji wani irin tarihi ba ne, amma dai ki gaya ɗan uwanki, ƙila ki ya fi sauraron ki. Ya daina shiga shirgin mutanen gidan can, domin babu abin da ba za a iya yi mai ba. Abubuwan da na aikata a can baya ni da mahaifiyata duk su ne suka jawo muku. Kowane tsegumi ne da ake muku. Sai kun riƙa haƙuri da juriya. Wacce ma na yi ma abin tun ta yafe min. Ita ce ta nema min sassauci wajen mahaifinku. Amma 'yan gidanmu har yanzu sun ƙi su manta da wannan abin. Suna jifa na da mugun kalamai. Nana ta idasa maganar hawaye na wanke mata fuska. Ba shiri Jamila da bata gane kan maganganun ummar tasu ba ta fara share mata hawaye tana ba ta haƙuri. Habiba fa. Habiba da ke zaune tana tankaɗe ta ji Hindatu ta shigo gidan tana kuka. Ba shiri Habiba ta yi kanta tana cewa ke uban waye ya taɓa ki? Ba Jafar ba ne daga yaga ina wasa na? Shine ya kama ni ya ta mari na har da zagi na wai 'yar iska. Kan uban nan wani Jafar ɗin? Ba dai ɗan wajen Nana ba. Aiko zai ci ubansa sai ya gaya min da uban waye taɓa kama ki kina iskanci. Hamisu ne ya shigo gidan yana duban Habiba ya ce, me kuma na gan ku haka? Ni ka min abinci, yunwa nake ji. Habiba cike da takaicinsa ta banka mai harara tana cewa, haka ka iya ci dai, kuma ba za ka iya nemo kuɗi ka kawo ba. A ce kullum mutum sai dai ya ci tuwo can waje ma idan ka fita waya san me kake ci. Karafin Datu da ke tsaye ta ce wallahi Umma yau na ga Abba a wajen mai shayi yana shan shayi. Har da madara da biredi har. Bige mata baki Hamisu yana shirin kifa mata mari. Ba shiri Habiba ta hankaɗe shi tana cewa dakata malam, ai gaskiya take faɗa, kuma ni ma na sani ba tun yanzu ba. Ai kai wallahi Hamisu ba za ka taɓa canja hali ba, kuma kar ka sake ka bugar min ƴata haka kawai. Ai gaskiya ta faɗa, da bata ganka ba ai ba za ta faɗa ba. Wallahi ke sai na ci ubanki yar iskar yarinya kawai mai baƙin surutun tsiya. Hamisu ya ida maganar yana nuna Hindatu da ke bayan Habiba kamar zai jawo ta ya rufe ta da duka. Kaga Hamisu, ka daina zagar min ɗiya. Ai dama barewa ba za ta yi gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Wannan yarinya ai jinin ka ce, idan ba ta yi gadon hali ba nawa za ta yi? Kin ga Habiba ba wannan ba. Yarinyar nan dai tawa ce ko? Don haka ki matsa min na gurji bakin ta gobe ma ta ƙara min surutun banza. Ban gane surutun banza ba kamar ya. Ba gaskiya ta faɗa ba iye? Kuma ba wannan maganar nake so mu yi da kai ba. Yarinya ta shigo min gida tana kuka wai Jafar ɗan wajen Abbas ya tare ta yana marinta. To ina so ka je ka ja ma ubansa kunne. Ya ce ma ɗansa ya fita harkar ƴata, idan kuma ba za ka iya ba ni zan je wajen Nana. Tunda ba tsoronta nake ji ba. Hamisu da ke tsaye ce to uban me ta yi masa da zai mare ta? Ai ko bai mari banza ba, na rantse sai na rama mata. Ko wajen ubansa ne. Yauwa haka nake so, amma ban ce ka je wajen Abbas ka ce za ka ja shi da duka ba. Domin ka san abu yake sai ya ma lilis. Domin kai dai ba wani ƙarfi ne da kai ba tun yarinta. Taba da giya sun tsotse. Dan ba zan yi jinya ba kuma na ciyar da kai ba, duk abin da ka kawo ko ɗanyen tuwo ne shi zan baka wallahi. Wai ke Habiba me yasa ke haka ne? Ke ba za ki taɓa canja hali ba ne? Sai ana maganar arziki ki ɗauko wata magana ta daban. Kuma da ke cewa za ki ciyar da ni wa ke kawo abincin in ba ni ba. Kuma za ki ga yadda za mu kwashe da Abbas ɗin. A to ni dai na gaya maka. Kuma abincin kawowa kake ne? Me kake kawowa ɗin? In ba masarar tuwo ba kaɗai. Ni ce duk zan nemo kayan haɗi in sarrafa ka cika da kai. Kuma ai kana da kuɗin ba wai babu ba. Sai ka je can kana ba matan banza, wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Ka gama bin matan banzanka amma baka isa ka auri wata ba. A cikin gidan nan wallahi. Kuma ka ji tsoron Allah, abin da kake wata ran zai dawo kanka wallahi. Ni dai aniyar ki ta biki, ban taɓa ganin mata irin ki ba. Mai ma mijinta fatan sharri. Kuma ki kawo min abincin ina jiran ki. Hindatu da ke tsaye ta samu waje ta zauna tana sa hannu a wando. Sai limshe ido take tana sauraron abin da suke tattaunawa. Tana cikin hijabi ba san me take aikatawa ba. Sai wani limshe ido take tana buɗewa. Habiba ta dungure mai abincin tana mita. Ta matsa wajen Hindatu tana dungure mata kai tana cewa wai ke kan bacci ke ji ne? Sai wani limshe ma mutane ido ki. Ki je ki kwanta mana. Firgice ta dawo hayyacinta tana basarwa ta yi ɗaki abinta. Hamisu da ke buɗe kwanon abinci ya tozali da dambu babu mai babu yaji.
Yasa Bashir ya ɗago yana kallon Habiba. Habiba da ke kallon sa ita ma ta ce, me kake kallo na kuma? Ka ci abincin ka mana. Amma Habiba
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne, budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa za ki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.
Ato ya kake so na kawo maka shi to? Kamun ka fita kana ji na fa na ce yau dambu zan yi. Kuma ban da mai don na gaji da cin tuwo, amma kai kamar baka ji ba. Ko don kaga idan kai irin haka kana zuwa kawai ka ga na baka yadda kake so. To yau dai daga ni sai ɗiyata na siyo mai da yaji. Idan ka damu da cin abincin ka je ka sayo ka ci. Hamisu da ya tashi jin tana da shi ya fara lallaɓa ko za ta san mai. Habiba ta tashi tana niyyar shigewa ɗaki tana cewa, da ma ka daina wahalar da kanka domin Allah ba zan bayar ba wallahi. Kama fita tun kan yunwa da kake ji ta ma illa ka je ka nemo mahaɗin cin abincinka. Amma dai wannan kan ba zan bayar ba. Gobe ma idan an ce ka bani abu zan yi abinci kar ka bayar. Na san yadda zan riƙa maka. Hamisu da ya ji haushi ya kama shi ya ɗaga murya yadda za ta ji ya ce, idan ma biki bani ba zan je na ci mai daɗi da kuɗi na. Ita ma tana daga cikin ɗakin ta ce, oho maka dai kanka ake ji. Na san duk kuɗinka abincin waje ba ƙosarwa yake ba. Dole za ka dawo wajena mu ɗora daga inda muka tsaya. Har sai ka canja ni ma zan canja ato. Marmafau. Zaune take akan kujerar falon ta sha ado. Da ka kalle ta ka san hutu ya zauna a jikinta. Amma duk da haka fuskar nan ta nuna cikin damuwa take. Daga waje ta ji hayaniya ɗan tashi ta yi ta leƙa hango Afinan sai ita da Safiya. Safiyan na zazzaga ma Afinan rashin kunya kuma a girma ta girme ta. Wai Safiya ni ke ma rashin kunya haka? Akan zan fita da mota? Kuma nake ganin Abi bai ce ga motar wane ga ta wane ba. Kowace mota in dai a gidan nan ne kana da ikon hawanta.
Ya za yi zan hau mota kuma ki ce in fito? Dole ke ita ce za ki hau. Ko salon neman masifar taki ne ya tashi? Cewar Afnan da ke tsaye da kiɗin mota a hannunta. Kiɗin motar Safiya ta fuske tana cewa, eh na faɗa yau ita nake son hawa. Kuma ba uban da ya isa ya hana ni hawanta a yau ɗin nan. Afnan za ta yi magana suka ji ƙarar tsayuwar mota. Wani matashin saurayi ne ya fito daga cikin motar, fari ne tas kamar su ɗaya da mama. Dogo mai cikar zati da izza. A yanayin yadda yake takun tafiyarsa ma kaɗai zaka shaida haka. Kai tsaye inda Safiya ke tsaye nufa jin yadda Safiya ke zazzaga tijara. Bata san da tsayuwar shi ba, kawai ta gan shi a gabanta. Firgita ta yi tana matsawa kaɗan yadda ya tsare ta da idanuwansa masu firgita mutane. Kallon Afnan ne ya ce, me kuke a nan? Ya Mubin, fita zan yi, shine Safiya ta zo ta ce ita ma da motar da zan fita ita ce za ta fita. Kuma fara na shiga motar. Wani kallo ya yi ma Safiya ya tsatsare ta da idanu. Ba shiri ta yi ƙasa da kanta tana ƙunƙuni. Ya ce, ke ba ta kiɗin mota. Shiru ta yi ba ta da alamar bata. Cikin ɓacin rai Mubin ya ce, ki ba ta kiɗin mota na ce ko? Zabura ta yi, hawaye na zubo mata, ta miƙa masa tana cewa, ai dama na san ƴar uwarka zaka goya mu baya. Saboda ni ba uwa ɗaya muke da kai ba. Shi yasa ake nuna min ƴan ubanci. Kuma wallahi sai na gaya wa Momi. Idan kin fasa gaya mata kin raina kanki. Dan labar wajen nan ko na kikkifa miki mari a nan wajen. Za ta juya ta tafi tana kuka ta yi karo da Momi na ƙarasowa wajen. Ran ta ɓace ta nuna Mubin tana cewa, to mara kunyan banza mara kunyan wofi. Ga ta nan don Allah ka kikkifa mata marin na ci. Ke kuma da Allah miƙo min ki ɗin. Cikin ku babu wacce za ta fita da motar daga iskanci. Mubin da ke kallon Momi rai a ɓace zuciyarsa sai bugawa take da ƙarfi. Lallai wannan matar duka yaushe aka auro ta amma ta zo ta hargitsa masa gida. Daga haihuwar ta biyu a gidan duk mata ne. Safiya sai Fauziya. Ta tsani Mubin saboda shi ne namiji babba a gidan. Ko za ka bige ni ne na ga kana min wani kallo. Cewar Momi tana tsare Mubin da ido. Mama da ke kallon komai ta yi saurin fitowa harabar gidan tana cewa, haba Mubin, me yasa kake haka ne? Duk ba ƙannenka ba ne? Ai da ka bata motar, ke kuma Afnan da ta nuna tana so ai da sai ki bata. Tunda ke ce babba. Yan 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 da an yi magana sai ki wani tau. Kina magana kamar ta kirki. Halin duk ke kika ɗora 'ya'yanki akan turbar da suke ma mutane rashin kunya. Momi ta yi magana tana jefa mama banzan kallo. Mubin a zuciya ya juya ga Momi zai maida mata martani. Ba shiri mama ta ce, kul, kar ka sake, kar ka ce komai, ku wuce mu je. Yokar da ma yayi shirin da kin bar sa yayi magana daidai nake da shi. Mara tarbiyya kawai. Kuma mota ce na ce Afnan ɗin ba ta hawanta. Duk yadda za a yi ai. Ba wanda ya ƙara tanka mata suka shiga sashen su. Momi ta waigo wajen Safiya tana cewa, ke kuma ga ke ɗin nan ki hau ki yi tafiyar. Kuma idan wancan mai kama da samudawan ya ƙara miki tsawa biki rama ba, sai na mare ki wallahi. Matsoraciyar banza kawai, shi yasa yar uwarki tafi ki ƙarfin hali. Amma Momi kina ganin Safa akwai kwarjini, ba zan iya ba. Ke kika sani kuma. Amma ki tabbatar kin dawo da wuri kin dai ji ni. Momi tana faɗar haka ta shige nata sashi. Ita kuma Safiya ta yi ma motar ki da fice daga gidan tana murna. Mai gadi na miƙa mata gaisuwa amma ko kallo bata ishe sa ba. Sai ma wani uban gudu take da motar kamar za ta take shi. Momi na shiga falon ta zauna tana kallon Fauziya da ke kallon TV. Tsakin da Momi ta ja ne yasa Fauziya ta waigo tana duban Momi ta ce, Momi, me yake faruwa ne? Ke dai bari ni da waccan matar mana mai fuskar munafukai daga ita har yaranta. To Momi, me ya faru? Nan ta sanar da ita. Tsaki Fauziya ta ja tana cewa, kai amma Safiya banza ce. Da ni ce da tuni kamun ma Mubin ɗin ya ƙaraso zan kifa ma Afnan ɗin mari yana kallo. Kuma na shige motar na yi tafiya ta idan na dawo ya kashe ni. Shi ne nake gaya mata ita tsoron tsiya ne da ita. Ai bari zan kira abin naku na sanar da shi ya yi ma ɗansa kashedi domin na ga zai fara min rashin kunya. A wajen mama suna shiga falo ta rufe Mubin da faɗa. Da sauri Afnan ta ce, haba mama, kina fa kallo yadda Mubin bai da lafiya wallahi. Kin san su Safiya ba su da kunya. Eh na ji da haka dai. Ya daina shiga shirgin. Ni duk abin da abban ku zai kira akan waccan matar da ya ta babban masifa ba son sa nake yi ba. Kuna dai gani tun kuna yara mami ta sa ya ƙara aure. Kawai saboda ku ne kaɗai na haifa. Tunda kuma ta shigo abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa, sai abin da ta ce shine abban ku yake yi. Don haka don Allah bana son abin da zai sa faɗa a tsakaninku. Ku ƙara kiyayewa please. Mubin da ke kallon mahaifiyarsa cike da tausayin ta ya shanye abin da ke damunsa ya ce, insha Allah za a kiyaye mama. Yau wato kuku fa Allah ya muku albarka. Mubin ya yi hanyar bedroom ɗinsa. Afnan kuma ta zauna kusa da mama tana limshe idonta. Tana jin babu daɗi a ranta. Abin da Safiya suke yi ya fara yawa. Idan suka biye mama, Ita kullum kar a biye su, amma idan wani abin suka dole ne a biye musu. Mami Fom. Ke wai tun ɗazu kin zo kin.